Barek.
Ga sako 'yan ƙasata, maganar zuciya yau za ta zo fili. 'Yan ƙasata, ku saurare ni. Iye me bana ko da yaushe ka dafa mini yau baiti zanayi. Abin da ke faruwa cikin ƙasar mu yau ya sa ni a yanayi. Talauci ya kai girman da zaka ga mutum yana laulayi. Ya Allah ka dafa mana rayuwar nan yau muna firgici. Kaga talauci ya kai yaro ƙarami ne zai zare ma wuka. Ka ba shi kuɗi ko wayar ka in kaki sai ya ɗauki ranka. Abin na faruwa safiya dare koma ana famarka. Masifa ce ta zo mana, ya Allah kawo sauƙi gare mu. Yaro ƙarami shaye-shaye ya mai da shi ba aibu ba. Kaga ya banka wata ba sigari wuta shi bai faɗi ba. Kaga ya da ƙani suna shaye-shaye lamarin bai dame su ba. Sun fi ƙarfin iyayensu, ya Allah Ubangiji ka yaye. Duk abin da yake faruwa samsam kwa ba laifin iyayensu su. Sun ba su tarbiya sosai kuma sun ɗauka suna bin su su. Talauci ne yake sa wa'yansu suke shaye-shaye cikin su. Laifin nan na waye? Amsan nan na gare ku jama'a. Eh, na kasa na jure shi yasa na fito nake yin bayani. Abin ya shafe ni shi yasa yau na fito nake bayani. Har abokai na suna yi shi yasa ni ma nake bayani. Kurin ku suna gama magana laifin na manyanmu ne. Ba wai zan yo shiru ba ne ba, don ban da abun faɗa. Lokaci ne ba za ya kai ba, amma wata ran za na faɗa. Abin na ci na yana baki na kuma hakan zan jaddada. Eh Faruku faɗar gaskiya yau ma na fara faɗa. Na